Kamar yadda muka ce za mu ci gaba da bayani akan ita as-sala din da muka fassara ayar allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. To mun tsaya akan as-sala din, muna sharhi akan wannan. Kamar yadda dai ya fito shine siffofi ne na mu'minai. Muka ce alif lam mim shine Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Zalikal kitabu, sai aka ce wannan littafi, zalika bi ma'ana wannan haza. La raiba fihi, babu kokonto a cikin sa. Hudan lil muttaqin ay hadiyan lil muttaqin, mai shiriwa ne ga mu'minai, ga masu takawa. Su ne masu kiyaye addinin Ubangiji a aikace, ko masu kiyaye dukkanin abin da Allah ya hana. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka imani da fake, wa yuqimuna salata, kuma suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, wa yunfiquna, kuma suke ciyarwa, mimma razaqnahum, daga abin da muka azarta su. To as-sala din ita ce muke magana akan ta a sharhi. Mun taba abin da muka taba jiya da shekaran jiya, yanzu za mu ci gaba da bayani akan ta. Yanzu za mu yi magana akan tarkus sala, shine mai barin sallah. Tarkus sala shine mutum ya aza a yasu ba bai yi azahar ba ya yi la'asar, ko bai yi magariba ba ya yi isha, ya dinga dai tsallakewa, mai barin sallah. To shine sai muka samu hadisi akan gargaɗi akan barin sallah din. حدثنا أبو غسان المسمعي حدثنا الضحاك بن مخلد عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير. ابن جريج يتي أبو الزبير يا فدا مسا أنه سمع جابر بن عبد الله، cewa shi ya ji Jabir dan Abdullahi yana cewa, ya ƙulu yana cewa, sami'tu Rasulallahi, shi Jabir dan Abdullahi shine ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salah. Tsakanin mutum da tsakanin shirka da kafirci shine barin sallah. Sai ka ce bainan tsakanin mutum da shirka shine ya bar sallah, tsakanin mutum da ya zama kafiri shine ya bar sallah. Mana duk wanda ya bar sallah ba yinta ya kafirta. Dalili ko ya karyata ɗaya daga cikin rukunai na addinin musulunci, rukunai guda biyar. Kuma ita sallah tana daga cikin ma farkon abin da ake magana a kai, na biyun abin da ake magana a kai. Misali idan ka furta ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to abin da za ka yi na biyu shine sallah. Shi wancan kafirta ne a harshe, a baki. Me za mu ko mu tabbatar da gaske kake waccan shahada da ka karɓa, sai a ganka kana sallah. To sai sauran guda uku su biyo baya a hankali. Waqtalafa ulama fi man sami'a al-iqama hal yasri'u aw la. Sannan malamai sun samu saɓani cikin mutumin da ya ji an tada iqamar sallah, hal yasri'u, shin zai tafi da sauri ne a guje ya je gurin sallar nan, ko kuma zai tafi a hankali? Fa zahaba al-aksaru ila annahu la yasri'u wa in khafa fawtar raka'a. Mafi yawan malamai suka tafi akan cewa ba zai yi gudu ba, ba zai yi gaggawar tafiya ba, ko da yana tsoron kubucewar raka'a. Da ƙaunihi alaihi salam, saboda faɗin sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƙala ya ce iza uqimatus salatu fala ta'atawha tas'auna. Idan aka tsaye da sallah, aka fara yin sallah ka jiyo, to fala ta'atawha, kar ku je mata, tas'auna, kuna masu gudu, kuna masu gaggawa da gudu. Wa atawha tamshuna, ku je wa sallah kuna tafiya a hankali, kuna tafiya kawai lami lafiya, ba tafiya ta gudu ba, ba sassarfa ba, ba kuma gudun ba. Wa atawha tamshuna wa alaikum sakina, sai ku ga nutsuwa sai ta tabbata gare ku. Fama adarakatum, abin da kuka riska na sallar da ake yi, fasallu, sai ku sallata.
Raka'a uku aka yi a azahar ka tarar da ɗaya, biyu ka tarar, uku ka tarar, abin da ka tarar shauran sai ka sallata. Wa ma fa'atakum, abin kuma da ya kubuce muku, fa'atimu, sai ku kawo sauran abin da ya kubuce gare ku. Wa anhu aidan, kuma an karɓo daga ma'aiki har ila yau. Qala ya ce, qala alaihi salatu wassalam, daga Jabir kai har ila yau. Yace manzo Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa, idza suwiba bis salati, idan aka yi kira ga sallah, fala yas'a ilaiha ahadukum, kada ɗayanku ya tafi ga wannan sallah yana gaggawa, yana sassarfa, yana sauri ko yana sassarfa ko yana gudu. Walakin liyamshi wa alaihi sakina, sai dai ya tafi tafiya ta tafiya kawai normal, wa alaihi sakina, nutsuwa tana tare da shi, wal waqar, da kwanciyar hankali na zuciya. Sal ma adrakata, sai ka sallaci abin da ka riska tare da limami. Wa qadi ma sabaqa, sai ka biya abin da ya tsere maka. Wa haza nasun, wannan shine ainihin gundarin maganar na maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa min jihatil ma'ana, daga ɓangaren kuma ɓangaren ma'ana, annahu iza asra'a, annahu cewa shi mai wannan idan ya tafi da sassarfa din ko da gudu, ya tafi zai je ya kamo ya tarar da liman gurin sallah, zai yi in bahara, sai ka gan shi kuma iza asra an bahara, idan ya wannan sassarfar ko gudu sai ya samu kiɗimewa, jiri ko wani abu sai ya kama shi. To kaga idan jiri ya kama shi ko ya tafi wani guri, to fashushun alaihi dukuluhu fi salati, zai zamo mara amfani a gare dukuluhu fi salati, shigarsa ga wannan sallah fashushun, sai ya zama bashi da amfani alaihi a gare shi, domin kuwa yi ma sallar ba ta da amfani, ba karɓaɓɓiya ba ce. Wa qira'atuha wa khushu'uha, da karatunta na sallar da mai da hankali na ɗari-ɗari ga aikata abu umarnin Ubangiji, sai ya zamo gaba ɗaya ya zamo ba shi da amfani, ya zamo fashushin mara amfani. Saboda idan ya zo yana tangal-tangal ko yana jiri ko jiwa ta ɗaibe shi ko wani abu, to kaga sallar ba ta da wani amfani gare shi, gwara ya taho a hankali abin da ya riska ya samu. Wa zahaba jama'atun min as-salaf, daga waɗanda jama'a da yawa daga waɗanda suka shuɗe na musulmi, minhum Ibn Umar, an karɓo daga ɗan Umar Abdullahi bin Umar bin Mas'ud, an karɓo ibn Mas'ud, an karɓo daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, ala ikhtilafin anhum, akan saɓani daga gare shi, annahu idza khafa fawataha asri'i. Sabanin da aka ya kawo shine idan mutum yana tsoron kubecewar sallar, wai sai ya gaggawar. To idan ya gaggawar kuma kaga akwai matsala. Wa qala Ishaqu, Ishaqu shi kuma ya faɗa, Ishaqu dan Rahawayhi, yasri idza khafa fawatar raka'a, yayi gaggawar ya je idan yana tsoron kubucewar raka'a. Warawa an malikin nahawihi, an rawaito irin wannan ga Imam Malik. Qala ya ce la ba'asa, amman makamancinsa ne ba iri ɗaya ba ne. Na Imam Malik ya saba da wanda shi Ishaq dan Rahawayhi da wanda aka samo daga Ibn Umar daga Ibn Mas'ud ya saba. Qala shi abin da ya faɗa cewa la ba'asa liman kana ala farasin, babu laifi ga wanda ya ke kan doki, an ya haruka da farasa, da ya gaggauta wannan doki ko taguwa. To idan ya gaggauta ta, in ya gaggauta abin hawansa, kaga kenan abin hawar shi ne yake da wannan haki ko wani abu a ciki, shi ba shi da matsala na kai na sama. Wata abu kuma maganar da ake shi ne, shi mutum in ya gaggawa a karan kansa ne numfashi ko ɗakan haki ko jiwa za ta same shi. Amma idan abin hawa ne kake kai ka gaggauta shi, ai kaga abin hawan shi ke da wannan wahala ba kai ba. Wa ta'wilu ba'dhum ala farqi bainal mashi war rakibi. Fassarar sashin su suka fassara cewa ai wannan ya kawo ne akan rarrabewar mai tafiya da kafa war rakibi da kuma mai tafiya akan abin hawa.
Da annar rakiba la yakadu an yanbahara, shi wanda yake kan abin hawa ai zai yi baya kusanta da yayi da ya kiɗime, ya samu ɗimuwa na haki ko makamancinsu, ko ya samu hajijiya, kama yan bahara da mashi, kamar yadda shi mai tafiya da kafa zai iya samun wannan matsala. Kaga shi ba shi da wannan matsalar, abin hawa ne zai kai shi. Qultu, ni kuma a nan sai na faɗa, wal isti'malu sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi kulli halin aula, ai aiki da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin kowanne hali aula ita ce tafi. Duk magana da ake, tunda manzo Allah ya ce a tafi a kafa, kar ai wannan sassarfa ko gudu, to a tafi a hankali din. Fayamshi kama ja alhadis, kawai ya tafi tafiya normal kamar yadda hadisi ya zo da shi. Wa alaihi sakinatu wal waqar, sai kaga natsuwa da kamewa ta tabbata a gare shi ba tare da ya shiga cikin wani ɗimuwa ko wani abu ba. Da annahu fi salatin, domin shi yana cikin sallah. Wa mahalun an yakuna khabaruhu sallallahu alaihi wa sallam ala khilafi ma akhbara. Gaskiya abun korewa ne an yakuna khabaruhu, labarinsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan sabanin abin da za a bayar. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, abun korewa ne. Tunda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a tafi kar ai gaggawa, kar ai sassarfa, to a tafi a hankali din. Waqtalafa ulama fi tawil qawlihi alaihi salam, malamai sun yi saɓani a cikin faɗin sa alaihi salam cewa wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubuce a gare ku sai ku cika. Wa qawluhu, da kuma zancensa, wa qadi ma sabaqaka, ka biya abin da ya tsere maka. Hal huma bi ma'ana wahidin, shin su waɗannan biyun suna da ma'ana ɗaya ne aula, ko kuma ba ma'anarsu ɗaya ba? Faƙila, sai aka ce huma bi ma'ana wahidin, duka su biyun ma'anarsu ɗaya. Wa annal qada'a, domin shi biyan bashi, biyan abin da ya kuɓuta, qad yudlaqu wa yuradu bihi tamam, haƙiƙa sakewa wai ne da wa yuradu da kuma ana nufin cikawa bihi da shi. In abu ya kuɓuta ai cikawa ne, ko mutum bashi yake ake bi, idan ana bin sa bashi, ai idan ya biya ya cike gurbin abin da ake bin sa ne. Kuma Alqur'ani ya tabbatar mana da wannan magana duk ma'ana ɗaya ce. Dalili shine qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a Qur'ani, fa iza qadaytumus salata, yayin da kuka cika sallah, kuka zartar da sallah. Ai qadaytumus salata a nan kaga qadaytum, kaga zartarwa kenan, ma'ana kuka biya abin da Allah ya ce a yi. Yayin da kuka yi, to kaga sai kuma ya zo a wani guri shi ma daban, wa qala fa iza qadaytum manasikakum, yayin da kuka zartar ko kuka cika, yayin da kuka cika manasikakum, ibadojinku na ibada ta hajji. To kaga nan ma cikawa ne, nan ma cikawa ne. Da qadaytum da waqabi da fa'atinmu ma'anarsu ɗaya, duka dai cika abin da ya kuɓuta ne. Wakila ma'anahuma mukhtalafun, wasu kuma suka ce a'a, ma'anarsu daban ne, sun bambanta a ma'ana. Wal awwalu anni huwa sahihu, amma ni yanzu ni mai magana, ni mai karatu, abin da na ɗauka a gare ni gaskiya na farkon da na bayani a kansa shine yafi sahihanci, saboda ayoyin Qur'ani sun goyi bayan mu akan cewa da tamma da aqada, duk aqadi, duk kusan duk abu da ma'anarsu ɗaya ne kawai, tunda Qur'ani ma ya tabbatar mana da haka. Wa yatarattabu ala hadha al-khilaf khilafun, saɓani ya hawa akan wannan sabanin, an samu saɓani daban-daban. Fi ma yudrikuhu dakilu hal huwa awwal salatihi, cikin adakhilu mai shiga, yudrikuhu dakilu mai shiga sallah abin da ya riska, hal huwa awwal salatihi, shin wannan shine farkon sallarsa, aw akhirihi, aw akhiriha, ko kuma wannan shine ƙarshe na wannan sallah tasa. Fa zahaba ila al-awwali jama'atun min ashabi Malik minhum Ibn al-Qasim. Jama'atun Jama'a da yawa ta malamai da ɓangaren tabi'ai da masu dai ɓangaren hadisi sun tafi ilal awali zuwa magana ta farko, cewa idan ya riska abin da ya riska ƙarshen awwal salatihi aw akhiriha, ƙarshen sallarsa ne ko kuma ba farkon sallarsa ne ko ƙarshen sallah. To su mutane da yawa daga ciki akwai Imam Malik sun tafi a kan cewa wannan abin da ya riska ƙarshen sallarsa ne, ma'ana in ya tashi biya zai biya farkon sallarsa, tunda kamar abin da muka faɗa muka ce da duk biya ne, wa qadi ma sabaka, ka biya abin da ya kubuce maka ko ya huce ka. Kaga in za ka biya abin da ya huce ka, to za ka biya raka'o'in farko kenan masu Fatiha da sura da makamantansu. Dole haka za ka yi su tunda biya aka ce ka yi. Daga cikin waɗannan bayan Allah akwai Ibn al-Qasim, shi ma yana cikin wannan, yana kan wannan fatawa ko yana kan wannan magana. Walakinahu yaqdi ma fatahu bil hamdi wa suratin, bil hamdi wa suratin, sai dai shi zai biya abin da ya kubuce masa ne bil hamdi da sura wa bil hamdi da Fatiha wa suratin da sura. Fa yakunu baniyan, sai ya kasance gini ne fil af'ali a cikin ayyuka. Wato ka gina abin da ya huce kaɗin, ka gina shi, kaga an tafi daidai kenan. Qadiyan fil aqwali, sai zai zo kuma zartar da hukunci ne a cikin zance a furici. Ma'ana a furici kayi Fatiha kayi sura, a gina kuma a aikace kayi raka'o'in nan kamar yadda na farko suke. Shine ɓangaren mazhabar Imam Malik, a nan mafi yawa dai a nan suke. Kuma akwai mafi yawa daga cikin su malaman mazhaba na mazhabobi su ma akan waɗannan zantuntuka suke. Akwai kuma waɗanda ba a nan suke ba, su abin da suka ce in dai ka samu raka'a ko da mai Fatiha guda biyu na ƙarshe ne, to su ne na farkonka. Qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya faɗa, wa huwa al-mashhur min al-mazhabi, ya shine dai mafi abu mafi sani daga mazhaba. Wa qala Ibn Khuwaiz, shi ma Ibn Khuwaiz haka ya faɗa. Wa huwa allazi alai ashabuna, ya ce ai abokanmu ko malamai yan uwanmu akan wannan magana suke. Wa huwa qawl al-Auza'i, kuma wannan magana ita ce maganar Auza'i, malam Auza'i, wa Shafi'i da Imam Shafi'i radiyallahu anhu, wa Muhammad bin al-Hasan da Muhammad dan Hasan, wa ibn Hanbali, wa Ahmad bin Hanbal da Ahmad bin Hanbali, wa Tabari da Tabari, wa Daud bin Ali da Dawud Da'i ko kuma Daud ibn Ali. To dukansu suna kan wannan magana da muka faɗa na cewa idan ka zo abin da ka tarar ka sallata, to za ka biya abin da ya kubuce maka ne, shine Fatiha da sura, Fatiha da sura, ba kamar yadda su tsaye ɓangaren suke ba. Warawa Ashhab, wa huwa allazi zakarahu ibn Abdul Hakam an Malik. Ashhabu ya rawaito kuma, wa huwa allazi shine wanda Abdul Hakam ya shi ma ya ambace shi an Malikin daga Maliku. Wa rawahu Isa ibn an ibn al-Qasim an Malikin. Isa shi ma ya rawaito daga dan Qasim daga Malik. Annama adraka fa huwa akhiru salatihi, cewa abin da kare ma adraka, abin da aka riska, abin da mutum ya riska, to fa huwa akhiru salatihi, shine ƙarshen sallarsa. Kaga kenan zai yi farkon sallarsa dan ya gina sallar ta zama cikakkiya. Wa annahu yakuna qadiyan fil af'ali wal aqwali, annahu cewa shi sai ya kuna qadiyan, shi mai biya ne, mai yin biya ne, fil af'ali a cikin ayyuka, wal aqwali da kuma furici, su ne karatun su Fatiha da sura. Wa huwa qaulul kufiyyin, mutanen Kufa gaba ɗaya su ne wannan ita ce maganar su. Qala al-qadi Abu Muhammad Abdul Wahhab, al-qadi Abu Muhammad wanda ake kira Abdul Wahhab, wa huwa mashhuru mazhab Malik, ya ce wannan magana shine abin da yafi shahara ga mazhabar Imam Malik radiyallahu anhu. Qala Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr kuma ya faɗa, man ja'ala ma adraka awwala salatihi fa azannahum rawul ihrama, ya wanda ya sanya farkon sallarsa ga abin da ya riska, fa azannahum, ina tsamanin su cewa ra'ul ihrama sun kiyaye harama ne.
Da annahu la yakunu illa fi awwali salati, domin shi baya kasancewa sai a farkon sallah, wa tashahhudi wa taslim, da tashiya da sallama, la yakunu illa fi akhiriha, su kuma ba sa kasancewa sai a ƙarshen sallah. To kaga dai ma'anan malamai sun rabu biyu kenan, amma dai mafi yawan malamai sun yadda da cewa idan abin da ya huce ka sallata tare da liman, abin kuma da ya ragu sai ka biya, kai biya wa qabi ma sabaqaka, sai ka biya abin da ya kubuce maka. Fa min hahuna qalu, a nan ne su suka ce inna ma adraka huwa fa huwa awwalu salatihi. Su kuma wancan suka ce ai farko abin da ya riska shine farkon sallarsa. Ma amma warada fi zalika min as-sunnati min qawlihi fa atimmu, tare da abin da ya zo fi zalika cikin haka min as-sunnati na daga sunna shine hadisi, min qawlihi daga zancensa sallallahu alaihi wa sallam, fa atimmu, sai ku cika. So su sai suka ɗauka wa tamam huwa al-akhir, shi at-tamam cikawar sai suka ɗauke ta a matsayin ai shine ƙarshe. Su kuma wancan suka ce tunda biyan bashi ne kuma da qadaitum fa can mata aka yi fa atimmul hajja wal umrata lillah, nan kuma aka zafa za qadaitum manasikakum, kaga suna da ma'ana ɗaya ko da a Qur'ani. To su kuma amma suka ce a'a, ma'anoninsu daban suke. Fa atimmu da aka faɗa ana nufin a cike ƙarshen sallah, wa tamamu huwa al-akhir, a fasara su kenan, tamam cikawar shine ƙarshen sallah. Al-iqamatu tamna'u, ƙarshe kuma sai mu shiga ko magana akan nafila, mutumin da aka shiga sallah shi kuma bai yi nafila ba, kuma lokacin ya halatta a yi nafila. Misali kaman raka'ata da fajar da mutum ya zo kuma an tada sallah, to ya zai yi? To da ƙarshe dai sai muka samu hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce al-iqamatu tamna'u min ibtida'i salatin nafila. Iqama, in matakar an tada iqama, to gaskiya tamna'u ta yi hani, ta hana ita iqamar, ta sanya shamaki, ta yi hani daga fara sallar nafila. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idza uqimatis salatu, idan sallah ta tsayu ko aka tsaye da sallah, fala salata illa al-maktuba, to ba wata sallah kuma da za a yi in ba wannan sallah ta wajibi ba, ta farilla ba, ita ce al-maktuba. Kharajahu Muslim wa ghayruhu, Muslim da wasu sun fitar da wannan hadisi. Fa amma idza shara'a fi nafilatin, amma idan ya riga ya shiga cikin nafilarsa, yana cikin nafila ya yi raka'a ɗaya, sai liman aka tada iqama, to fala ya qadaha, to kar ya yanke wannan sallah tasa. Da qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala, wala tubtilu a'malakum, kada ku bata ayyukanku. To kaga idan shi ya zo ya canja, ya yanke wannan sallah daga raka'a ɗaya ta nafila, to ya zama mai kenan, kaga ya yanke aikinsa na alkhairi. Wa khasatan idza salla raka'atan minha, amma ya keɓu ne idan ya sallaci raka'a ɗaya daga cikin ta. Wakila wasu ma suka ce, wasu kuma suka ce a ya kadauha, ai ya yanke ta, li umumil hadisi, saboda gamewar wannan hadisi fi zalika cikin haka. Wallahu a'lam, Allah shine masani. Amma dai mafi kyau dai inda za a tafi shine idan mutum ya riga ya fara nafila, ko da an tada iqama, to yana da damar ya karasa wannan raka'a ɗayan da zai yi nan gaba, kar ya yanke sallarsa. Mu dai akan haka muke. Waqta lafal ulama'u kuma fi man da kalal masjida wa lam yakun yarka'a raka'atal fajr. Malamai sun yi saɓani cikin wanda ya shiga cikin masallaci amma bai yi sallar raka'a biyu, bai raka'anci raka'a biyun sallar alfijir ba, raka'atal fajr ba. Summa uqimatu salatu, sannan an tsaye da sallah, ko uqimatu salatu, sannan sallah ta riga ta tsayu, an tada sallah. Fa qala Malikun, sai Maliku ya ce ya dakhulu mal Imam, ya shiga tare da limami, wala yarka'uhuma, ba tare da yayi raka'atul fajr ba. Wa in kana lam yadkhul al masjida, amma in ya zamo bai shiga masallacin ba, fa in lam yakhif fawata raka'atin, idan yana tsoron kubucewar raka'a, fal yarka'a karazal masjid, sai ya raka'a a wajen masallaci, wala yarka'uhuma fi shay'in min afniyatil masjid, kada Ya sallaci waɗannan raka'o'i guda biyu da fi shay'in, cikin wani abu, min abniyatil masjid, daga farfajiyar masallaci, allati tusalli fiha juma'a, irin farfajiya wacce ake sallar juma'a, sahu yake kawa har wurin. Ma'ana dai Allah siqatu fil bil masjid, wacce take liƙe ko gwane da masallaci. Wa in kafa an tafu tahur raka'atun ula, idan kuma yana tsoron raka'a ta biyu, raka'ar farko za ta kuce mata, fale da kul, sai ya shiga sallarsa, wali salli ma'ahu, ya yi sallah tare da liman. Summa yusallihi ma iza bala'ati shamsu in ahabba, sannan sai ya sallace su wannan raka'atar fajr din, iza bala'ati shamsu, bayan rana ta fito, ma'ana lokacin wabaha, ina habba, in ya so haka. Wali anna yusallihi ma, domin a sallace su, iza bala'ati shamsu, idan rana ta bullo lokacin wabaha, ahabba ilayya, Imam Malik shine yafi gare mu, ya gare ni, wa afdala, kuma ya fifita min tarkihima, daga barin su. A yi su din lokacin da rana ta hudo ta fito, lokacin wabaha kenan, shine yafi soyuwa gare ni, inji shi Imam Malik, akan barin su gaba ɗaya a ce ba a yi ba. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya faɗa, wa ashabuhu, da sahabbansa, in khashi an tafi tafar raka'atani, idan yana tsoron raka'o'in su, raka'atan da raka'o'in su kubce masa, wala yudrikul imam, alhali ba zai kuma samun riskar imam ya qabla rafa'ihi, kafin dagowarsa, min ruku'i fi thaniya, daga dagowa daga raka'a ta biyu ba. In ka tabbatar raka'a ta biyu ba ta same ka ba, ba za ka iya samun liman a cikinta ba har kafin kai wannan raka'o'i ta raka'atar fajari, liman zai dago daga ruku'in raka'a ta biyu, to da kalama ahu ka shiga tare da liman kawai ka kama sallah. Wa in raja, idan kai kwaɗayi an yi da raka'atan, za ka iya riskar raka'a ɗaya, to sallah raka'atar fajari, sai kai sallar raka'atar fajar din, sai ka sallace su kharijal masajid, a wajen masallaci. Sun mai da kudu ma'al imami, sannan sai ya shiga tare da limami. Wa kazalika qala al-Auza'i, Auza'i ma hakan ya faɗa. Ma'ana idan ka tabbatar zaka samu raka'a ɗaya, ko da an tada raka'a farko ne, amma zaka iya yin raka'o'i biyun har ka riske su ba su ɗago daga ruku'in raka'a ta biyu ba, to kai sallah raka'atar fajar din shine yafi a gurin su Imamu Shafi'i, a gurin Auza'i, to su a gurin Abu Hanifa da Auza'i shine yafi musu akan ka bari a kwata-kwata baka yi nafila ba. Illa annahu yajuzu ruku'uhuma fil masjidi, sai dai shi Auza'i ya faɗa ya ce ai ya yin raka'a ruku'in nan guda biyu a cikin masallaci ya halatta, ma da bai kifautar raka'atul akhira, matuƙar baya shakku ko baya tsoron kubucewar raka'ar ƙarshe. Wa qala Shafi'i, Shafi'i shi kuma ya faɗa, man dakhala masjida wa qad uqimat salatu, wanda ya shiga masallaci an tsaye da sallah, da kala ma'al imami, to ya shiga sallah kawai tare da limami, wa lam yarka'uhuma, kar ya raka'ance su, kare raka'o'in nan guda biyu, la kharij al masjid wala fil masjid, kar ya yi raka'ance su a cikin masallaci, kuma kar ya raka'ance su ko da a wajen masallaci. To kaga Imam Shafi'i ya ce yana ya tabbatar da maganar wancan hadisi cewa kawai in dai an tada iqama, to ba maganar kuma nafila, sai dai a shiga sallah gaba ɗaya ta farilla. Wa kazalika qala Dabari, Dabari ma hakan ya faɗa. Wa bihi qala Ahmad bin Hanbal, kuma da wannan ma Ahmad bin Hanbal shi ma ya faɗa haka. Wakiya an Maliki, kuma an rawaito daga Maliku shi ma haka. Wa huwa sahihu fi zalika da qawlihi alaihi salam, kuma shi wannan shine yafi inganci a cikin hakan, saboda faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idza uqimatis salat fala salata illa al-maktuba, fala sala illa al-maktuba, babu wata sallah sai ta wajibi, sai ta farilla. Wa raka'atul fajri imma sunnatun wa imma fadilatun wa imma raghibatun. Wa raka'atul fajr, ita su dai salloli biyu, raka'o'i biyu na raka'atul fajr, imma sunnatun, za su iya kasancewa sunna ne, wa imma fadilatun, za su iya kasancewa kuma neman falala ne, neman daɗi, Wa in ma ragibatu za mu cewa raga'ibu ne daga cikin dai kwaɗayin abin kwaɗayin lada. Wal hujjatu, ita dai hujja inda tanazu'i, a wajen ja'in ja, hujjatu sunna, ita ce hujja ta sunna. Idan aka ce ga abin da sunna ta tabbatar, to ina ganin sai a haƙura a barta akan wannan magana ta sunna, mu ɗauki wannan hadisin kawai mai aiki da shi. Wa min hujjati qawli Malik al-mashhur, da cikin hujjar maganar Imam Malik mafi shahararriya, wa Abi Hanifa, da kuma Abi Hanifa, ma ruwiya an Ibn Umar, shine abin da aka rawaito daga dan Umar, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, annahu jaa wal Imam yusalli salata as-subh. Ya an sai Abdullahi bin Umar ya zo alhali limami yana sallah sallar asubahi, fa sallahu ma, shi Ibn Umar he sallace su waɗannan raka'o'i na raka'atar fajr fi hujrati Hafsa, a ɗakin na Hafsa alaihi radiyallahu anhuma. Summa innahu sallama al-imam, sannan shi Abdullahi bin Umar sai kuma ya je ya ci gaba da sallarsa tare da limami. To kaga a nan ya kenan shi asu Imam Malik ya kafa hujja da wannan, ya ji wa an tada iqama, sai shi ya zo ya salla a ɗakin na Hafsa da sai na raka'atar fajari, sai kuma ya je ya jona da limami. To wannan dai hujjoji ne na malamai wanda mutum in zai yi addini a yayi ƙoƙari dai duk addinin da za mu yi da Allah mu dinga yin sa da hujja, mu dinga yin sa a hadisi ne manyan malamai ne suka fassara mana, to sai mu kama sai mu riƙe, ba kuma a riƙe dan a zo ana musu da shi ko ana kushe wani ko ana zagin wani ba. Shi wannan ya zama barna ne na aiki. Ko da aikinka mai kyau ne, idan kana nuna kai naka ne mai kyau ne wani banza ne, to Allah zai iya mai da naka ko da mai kyau ne ya zama banza, na mutane kuma waɗanda kake kushewa ya zama kuma shine mai kyau, domin ita karɓar da gurin Ubangiji take, da gurin Ubangiji take ba a gurin wani ba. Wa katalafa ulama fil muradi bi salati huna, malamai sun yi saɓani a cikin sallah a nan cikin abin da ake nufi fil muradi bi salati, abin nufi abin da ake muradi da sallah, menene sallah ma'ana kenan. Faƙila aka ce alfara'idu, farillai, salloli farillai su ne ake nufi da sallah a nan. Wakila alfara'id wan nawafil ma'an, wakila wasu kuma suka ce da farillan da wajibabbun salloli na farilla da kuma nafiloli su ake nufi da sallah ma'an tare. Wannan kuma yafi zama wazihan, kuma yafi zama ka magana tafi karbuwa cewa akwai sallah ta farilla akwai ta nafila, dukkan sai sunansu sallah. Wa huwa sahih, wannan shine yafi inganci. Li'anna lil lafazi amun, domin ga wa an li'anna lafaza amun, domin shi lafazin kawai as-sala da nafila da farilla ya game kowanne kawai. Wal muttaqi ya ati bihima, kuma shi mai kiyaye dokokin Ubangiji ai kawai zai zo da duka su biyan, zai zo da sallah a yadda take kawai ta farilla da kuma ta nafila. As-salatu, ita kuma sallah, la tasihu, ba ta inganta illa bi shurudin wa furudin, sai da sharuɗoɗi da kuma da farillai. Akwai farillai a sallah, akwai kuma sharuɗoɗinta. Famin shuruɗiha, yana daga cikin sharuɗoɗin sallah, at-taharatu, tsarki. Sallah ba ta yiwuwa sai da tsarki, domin in babu tsarki ma babu sallah, an kai wahalar banza ka yi. To dole dai sai da tsarki. Wa sayati bayanu ahkamiha fi suratul nisa wal ma'ida wa sitrul aura. In Allah ya da bayanin hukunce hukunce na tsarkin zai zo mana Allah da mun je cikin suratul nisa za mu bayani a gurin. Wal ma'ida, akwai wani guri daga ma'ida shi ma suratul ma'ida shi ma za mu dan taba. Wa sitrul aura da maganar suturce, ita kuma sitrul aura suturce al'aura ga mai sallah, ya ati fil la'arafi al'aulu fiha, al'aulu fiha azance zai ya ati zai zo fil la'arafi a cikin suratul la'araf fiha a cikin ta insha Allah ta'ala, in Allah madaukakin sarki ya so. Wa amma furuduha, amma farillai na sallah su ne fastaqbalul qibla, a fuskanci alqibla, wa niyya da yin niyya.
Wa takbiratul ihram, da takbiratul ihram ita ce wannan kabbara da ake bayyanawa ta farko bayan an tada kabbara. Wal qiyamu laha, da tsayuwa domin ta. Wa qira'atu Ummul qur'an, da qira'atu Ummul qur'an, da karatun wa Ummul qur'an, uwar alqur'ani ita ce Fatiha. Wal qiyamu laha, da tsayuwa domin ta. Wa ruku'u, da yin ruku'i. Wa duma'aninatu fihi, da kuma nutsuwa a cikin ruku'un. Wa rafa'ur ra'si min ar-ruku'i, da dagowar kai daga ruku'i. Wal i'tidalu fihi, da kuma daidaituwa ga dagowar. In ka dago daga ruku'i sai ka tsaya kyam, tsayuwa irin yadda ka saba, sannan sai ka tafi ƙasa. Wa sujud, da kuma yin sujjada. Wa duma'aninatu fihi, da nutsuwa, samun nutsuwa a cikin wannan sujjada. Abinda ake nufi da nutsuwa cikin sujjada da ruku'u shine ya zama ka kifa, ka yi kyam, ka yi tasbihinka, ka gama, ba daga dungurawa ka dago, daga dungurawa ka dago ba, a'a, ba haka aka ce ba. Wa rafa'ur ra'asi, da kuma dagowa, dago da kai, mina sujudi, daga sujjada. Wal julusi, da zama, baina sajadatayn, tsakanin sajidodi guda, sujjada guda biyu. Wa dumanati fihi, da kuma nutsuwa a cikin sa. Ma'ana idan ka dago, wal julusu baina, da in ka zo zaman, idan ka zauna na tsakanin sujjada guda biyu, sai ka zauna kyam, zama ya zauna sosai, ka zauna ka nutsu a zaman, an tabbatar ka tabbatar zama kai, to sai sannan sai ka koma. Wa sujudu sani, da kuma sujjada ta biyu. Wa duma'aniyatu fihi, da kuma nutsuwa a wannan sujjada ta biyu ita ma. Wannan yana daga cikin abubuwan da sallah ya zama farilla a cikinta. Wal asalu, asalin wannan magana, fi hazihil jumla, a wannan jumla da muka kawo, wannan tarorin farillai, hadisu Rifa'ata bin Rafi'i Zuraki. Akwai hadisi na Rifa'a da ya karbo, da ya zo ya fitar da shi, Masaruki ma ya fitar da shi, wa ghairuhu, da wani wa Muslim, Muslim ma ya fitar da shi. Da ma akhalla biha rajulun, yayin da wani bawan Allah, wani mutum ya akhalla, yayi tauyi ko ya munana sallah. To ya zo anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakhala al-masjid, fa dakhala rajulun, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci, sai wani mutum shi ma ya shiga. Fa salla, summa ja'a fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya salla, sai ya zo ga ma'aiki, yawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sallama. Faradda Rasulullahi salama, ma'aiki alaihi salam ya mayan masa da sallama. Qala, sai ma'aiki ya ce da shi: irji'i fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah domin ba kai sallah ba. Faraji'a rasul fa salla, manzo Allah nan mutum ya koma ya sallah, kama kana sallah, kamar irin yadda ya sallar a baya. Suma ja ila nabi, ya dawo ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa sallama alaihi, ya masa sallama. Fa qala rasulullahi wa alayka salam, ma'aikin Allah alaihi salam ya ce alayka salam, amince tabbata gare ka. Sun maƙala irji'i fa salli fa innaka lam tusalli, sai ya ce koma kai sallah domin kai ba kai fa sallah ba. Hatta fa'ala zalika salasa marratin, har sai da wannan mutum ya aikata hakan sau uku. Faqala rajulu wallazi ba'asaka bil haqi, sai wannan mutum ya ce wa ma'aiki, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ma uhsida ghaira haza, ba zan iya inganta wani abu ba in ba wannan ba. Don haka allamani, ka karantar da ni, ka sanar da ni. Kala, sai ma'aiki ya ce idza qumta ila salati, idan ka tsayi zuwa sallah, fakabir, ka yi kabbara, ita ce kabbara harama. Summa qara'a ma tayassara ma'aka min alqur'ani, sannan ka karanta abin da ya sawwaka gare ka na daga alqur'ani. Summa raka'a hatta tatma inna raki'an, sai ka yi ruku'u har sai ka nutsu cikin wannan ruku'i. Summa rafa'a hatta ta'tadila qa'iman, sannan ka dago daga wannan ruku'i har sai ka tsayu, ka daidaitu a wannan tsayuwa taka. Sun masjid hatta ta zama inna sajidan, sannan sai kai sujada har sai ka samu nutsuwa cikin sujada. Sun marfa'a, sannan ka ɗago, hatta ta zama inna jalisan, har sai ka nutsu a wannan zama naka. Sun mafa'al zalika fi salatika kulliha, sannan sai ka aka aikata haka a cikin sallolinka kulliha baki ɗayansu. To kaga wannan ana aka samu tushen waɗannan maganganu na sallah ga farillanta ga yadda suke. Qala ulama'una, malamanmu suka ce fa bayyana qawluhu sallallahu alaihi wasallam arkanas sala, zancen ma'aiki alaihi salam Ya bayyana rukunai na sallah. Wa sakata an al-iqama, amma bai magana ba, yayi shiru gabaran iqama a wannan hadisin, bai faɗi magana iqama ba. Wa rafa'u yadaini, bai magana daga hannu wajen tada kabbara ba. Wa an haddar qira'ati, kuma bai faɗi iyaka a karatu ba. Wa an takbiratul intiqalati, bai faɗi kabbarori da ake ba na ciccirawa daga bigire zuwa bigire, dukkanin wani bigire na motsi na sallah ya zamo an yi kabbara a ciki, bai faɗi wannan ba. Wa an tasbihi, bai magana kan tasbihi fi ruku'i, a cikin ruku'i, wa sujudi da sujada. Wa an jalsatul usda, bai magana akan zama na tsakiya ba. Wa an tashahudi, ko bai magana tashiya ba. Wa an jalsatul akhira, bai magana zaman ƙarshe ba. Wa an salam, ko bai magana akan sallama ba. Amma ya qamatu, amma ita ya qama, wa ta'yinul fatiha, da kuma ayyana fatiha, faqada mazar kalamu, lalle zance ya shuɗe akan ta, fihi ma, akan su biyun. Wa amma rafa'u yadaini, amma daga hannu, falaysa biwajibin inda jama'atul ulama, bai zama wajibi ba ga da yawa daga cikin malamai, ga tarin malamai, wa ammatul fuqaha, da kuma ga baki ɗayan kafatanin mufuqaha, masana fiqhu, li hadisi Rifa'ata wa hadisi Abi Huraira, saboda hadisin Rifa'a da kuma hadisin Abu Huraira wanda Muslim ya karbo. Faqala Dawudu, shi kuma Dawudu ya ce ba'du ashabihi wa ba'du ashabihi, shida wasu daga abokansa, bi wujubi zalika, ya faɗi wajibcin hakan, inda takbiratul ihram, nan ga ta da kabbara ya faɗi wajibi ne a daga hannu faqat, amma iya nan. Wa qala ba'du ashabihi, wasu kuma daga cikin shashin abokansa, ar-raf'u inda al-ihram wa inda ar-ruku' wa inda ar-raf'i wa inda min ar-ruku'i wajibun. Suka ce daga hannu inda al-ihrami, wajen tada harama, wajen tada kabbara harama, wajen tada yin kabbara ta shiga sallah, wa inda ruku'i, da wajen ruku'i a daga hannu, wa inda raf'i, da kuma dagwa da ku'i shi ma daga hannu, wajibin. Shi kuma sai ya ce, sai suka ce wajibi ne, wasu daga abokan shi Dawudu. Amma shi Dawudu da dukkanin kafatanin sauran malamai sai suka wajibin ita kanta ma takbiratul ihram a daga hannu ba wajibi ba ne, dan yanzu in kai baka da kabari, baka da ba'adi a kanta. Wa inna man lam yarfa'a, su kuma suka ce duk wanda bai daga hannu ba a waɗannan rukunai, fa salatuhu batilatan, to sallarsa batacciya ce. Wa huwa qawlul Humaydi, kuma shi ma Humaydi wannan magana yayi. Amma ina ganin a nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin kuma da muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. Na kamar lokacin ya riga ya taho, to kar mu dinga shiga lokutan kuma da yawa, mu ma za mu iya damun kanmu. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure Allah ya juya abin ya zama lada, albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Da mun ji wasu sun ce ba sa son taimakon ma'aiki, to mu muna so Allah ya ba mu. Dan duk wanda ya ce baya son taimakon ma'aiki to baya cikin cetonsa. Allah iyazu billahi, Allah ya kiyashe mu. Mai salati a annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا عباد الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. فاتح ما شاء الله.